Mai siffa ta kamala to na annabi, in ka ji an sa a wani to aro aka bashi. Kar ka ce ina faɗa wai da iya mu ne da har annabawa. Duk wani annabi in ka ji sunan sifa ce mai kyau to ta annabi ce, ara masa aka dama nashi ne. Ai yanzu za ka ji akwai muna samun Bashiru ko? To akwai Naziru, akwai wannan kuma sifa ce ba a sa a mutane yanzu. Kahiru ana sa Ɗahiru ko? Amma akwai Zakiru ma, amma dai babu mazakuru ko? Babu wani mazakuru sai Allah sai annabi. Sannan akwai zahiru, akwai batinu, sannan akwai muzammilu, akwai mudassiru, akwai aqibun, akwai qasimun, akwai muktari, akwai kuma ma'arufu. Amma kuma fa ba zai sani ba. Idan ka ɗauki bashirun kamar yadda ka sani, idan mutum mai son ka ne zai zama maka bashiru. Shi annabi in ka zo gurin shi mai albishiri ne. Bushire kuma ne yawa jannatin na'imi ne ko al'amuran aramomi. Shi annabi duk abin da ka sani in dai mai kyau ne, ko da abu mara kyau kai, to ba zai tuhume ka yi maka abin da zaka tsorata har ka kasa ƙara mai kyau ba. Za ka iya mara kyau ya maka umarni da gyara, ya maka umarni kuma da albishiri. Ai an samu wanda ya samu matsala a cikin azumi, ya ci abinci, da ya zo kuma mai gida kuma ya ce shi fa ga aikin da yi, sai aka ce zai yi azumi 61. Sai ce ya Rasulullahi, ɗaya ma na kasa bare 61. Ya ce to za ka ciyar da miskinai 60 ko? Sai ya ce to ai shi abincin yau ma ba su da shi. Ce to sahabbai a taimako a harhaɗa mara yayiya. Aka haɗa mai taro mai sisi ya an tara abu. Aka ce to wa za a bawa? Sai ce ya Rasulullahi, kaf nan ba wanda ya cancanta a bashi in ba ni ba. Kuma aka duba aka haka ne sai aka ɗauka aka bashi. In ba annabi ba waye mai wannan abu? Gashi dai laifi ya aikata, kuma maimakon da ya zo za a mar abin da zai fita da ɓacin rai, kuma sai ya fita ya fi kowa farin ciki. To annabi ne kaɗai mai wannan. Wata rana annabi yana huɗu ba, sai ya ce to ga ɗan aljanna yana zuwa. Ai ko ba kai aka nuna wa ka ji daɗi. Yau a ce ana nuna ɗan aljanna a gurin ka, ai wata ran kai za a nuna ko? Dole ka ji daɗi. Misali a ce yau shugaban ƙasa yana kyautan kujerar Makka, sai ka ji wata ran an ba Mala Abba, dole Mala Yakuba zai ɗan fara kwaɗayi, zai ce eh shi ma wata ran ta yau zai je.
Insha Allah.
Haka fa kawai annabi na zai ce wannan ɗan aljanna ne, wannan ɗan aljanna ne, wannan ɗan aljanna ne. Kana ganin ana wannan albishirin da Allah zaka tashi da bakin ciki. Ba sa fa jin yunwa sabai suka zauna gun annabi, wallahi ba sa jin yunwa. Ahli sufa nan da ka sani, ai ɗauke musu yunwa akai. In sun zo sun zauna su da azumi suke yi ne, su kwana kuma suna sallah. Aure ma sun ce su ba za su yi ba, sun auri soyayyar annabi. Mu ma babanmu ya ɗaura mana, mun gode.
Yeah.
Suna nan a zaune dare da rana suna nan, in dai annabi ya fito su zai samu, sannan ya tafi su zai bari a gurin, saboda albishirin da aka musu na abin daɗi. To annabi ne bashiru mai albishirin alkhairi. Wani ya maka albishirin wahala ce, ko ba haka wani? To amma albishirin annabi na daɗi ne, shine kuma naziru. Eh, waye ne sai yake cewa wata ran annabi ya fito a siffar naziru, sahabbai ma har kuka suke, saboda in ya fito a siffar naziru ana kallon nan ɗin shi yayi zane. Ka san dole fuskar shi ta tattare, to akwai matsala ko? In an yi wani abu wanda annabi yana tausaya wa mutane, yaya za ku yi kaza kaza za a rinka yi, to in fara irin wannan maganar to sahabbai tsorata suke. Wata ranar sabi cewa ya Rasulullahi, za ka mana gargaɗi, ka mana gargaɗi, mun tashi tafiya daga nan kamar ba za mu ƙara dariya ba, kamar daga mun je gida mata yi su shigantar da mu. Sai annabi ya murmushi ce to idan a ce kullum za ka zauna a gimu, ai aukin da yawa ba za su yi ba ko? Dole wata ran ka ɗan ji farin ciki. Shine dalilin yin matan. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Kaga shi yasa aka ce amma matan ne daga jikinka dan ka dan samu nutsuwa, kar kullum ya zama kana cikin tashin hankali. Shi yasa ake maka wannan. Amma annabi ya fito a nazirin safatu ranar kan sai a hankali.
Ito Allah ya sa mu rinka jin daidai, in an yi gargaɗin mu rinka ɗauka. Ita da ko ba a faɗa ba ka ji Qur'ani ko? Qur'ani ta ga magana, in kana neman gargaɗi ai Qur'ani ta yi, in ka ji to annabi ne yayi. Allah sa mu gyara. Yake cewa shine qahiru, wanda ya rinjayi komai da kowa.
Kowaye.
Ai ana cewa wata rana ne ke ce mu ai mutum huɗu, mutum 20 kai sun fi ƙarfin mutum huɗu ko? Sai na ce musu ai mutum ɗaya kuma ya fi ƙarfin duniya gaba ɗaya. Hukunci ne ya fito, sai aka samu mutum 20 sun fito da hukunci. Amma mutum 20 ɗin nan barin su duniya ma ba wanda ya kai shekara 100 da barin duniya. Ba su kai shekara 100 da barin duniya ba. A cikin malaman da suke raye yanzu wasu ma sun gansu da idonsu. To sai ga hukuncin da mutum huɗu suka yi, Maliki, Shafi'i, Hanbali, Abu Hanifa. Su huɗu sun daidai akan wannan. Sai ga wasu mutum 20 'yan tsiraru na zamanin nan su ma sun fidda nasu kuma saɓanin wancan. Wanne za mu ɗauka? Na mutum huɗu za mu ɗauka. Sai aka ce ai mutum huɗu ba su kai ƙarfin mutum 20 ba. Sai ni kuma yana ce to ai mutum ɗaya kuma ya fi ƙarfin duniya gaba ɗaya. Shi ne mai gida. Kaga ai lokacin da ya zo ai a dagula ake. Amma da ya zo fara nashi aikin yana tsarkake zuciyar mutane, sai da ta kai ta kawo iya wanda suke tare da shi ba sa jin za su iya ɗaukan ko daidai da tsinke su soki mutum da shi saboda tausayi irin nasu. Ina ga yanzu ma an samu wanda ya ce shi ko mutuwa za a gaban shi ba zai iya ɗaukan allura yau mutum ba, sai na ga kawai kamar ya ci zalin shi ba. Amma kuma ai dan neman lafiya ake. To amma dai ka gane shi annabi ne kaɗai mai rinjaye, ba wanda ya isa ya rinjaye da abin da annabi ya jawo. Shi ɗaya ya fito lokacin da aka ce an gwada nauyinsa da mala'iku ya ja, an gwada da mutane ya fi, an gwada da aljanu. Wai hakan fara ne kawai don a maka shi mataki-mataki, tashin fara ɗungure komai a ɗora annabi ya fi su. Amma saboda a yi dalla-dalla kar a ce an yi ɗiba ɗaya, sai aka gwada da wa'ancan ya fi, aka gwada da wa'ancan ya fi. Kai daga ƙarshe Allah cewa da zan gwada da komai da abin da kusa in an gwada da shi annabi to ya fi kowa kawai, sai dai ku yi haƙuri. To shi ne dai mai rinjaye. Sai aka ce tsahirun, shi ne kaɗai tsarkakakke. Duk wanda ka gani sunan shi najasa, duk girmansa kowaye shi najasa ne, shi annabi ne kaɗai tsarkakakke.
Kowaye.
Dalilin da yasa ya zama haka ai ka sani, in ya tufta abin da ya fita ta bakinsa, mu muna ce mura yawo, sabai wawa suke shafa a jikinsu. Ka san ku in yawo naka ne aka tofa aka tofa a guri, karni gurin zai kama. Amma shi in ya tofo nashi wawa ake, duk wanda ya samu ya shafa a jikinsa to a ranar ya more. Idan wani abu ya fita ta jikinsa kamar wanda ake cewa gumi, shi nashi sunansa fadala. In har ya fita ta jikin annabi, yau da za ka ci sa'a yau gumin ya ɗan taɓa jikinka, to a ranar nan dai kan duk duniya ba wanda zai kai ka ƙamshi. Eh, abun nufi in an cire mai gidan kenan ba, in dai wannan ƙamshin ne duk inda ka je sai an ji ba a taɓa jin irin ƙamshin ba. Ai an samu wanda take ɗan ɗanɗanan gumin, a haka sai ta zo ta zuba ruwa a kai ta siyar a mazaunin turare, amma babu turaren da ya kai shi ƙamshi a ƙasar. Wata rana Nana Aisha ta ce, ya Rasulullahi, kana shiga bayan gida, idan ka fito ina shiga ba na kallon komai. Ita ba za ta ga alaman wani abu kawai in ya shiga ya fito, in ta shiga ba abin da za ta gani, sai ta rasa to me yake zuwa yi. Sai ya ce, Nana Aisha, ya ce ai mu annabawa, saboda shi annabi ba dan baya so ya nuna shi ne, sai ya ce mu, sai ya sa jami'i ya ce mu annabawa ƙasa tana neman abin da ya fita ta jikinmu ita ma ta cinye, shi yasa ba za ta gani ba. To ina na malam wani ba sunan wani gari dozarai, duk abin da ya fita jikin annabi to halittu wawansa suke yi. An samu wata rana an masa ƙaho, da aka ja jini sai aka wa wani sabi ya je ya zubar a bayan gari. Shi da aka wa shi, ina ma ina nan, ce kawo zan kai. Da ya fito sai ya ɗan yi hakan nan kamar zai sai ga ƙasa ta dare, sai da ya tsorata.
Sai ba ya sake canja guri, in ya haka sai ƙasa ta dare, sai ya tsorata, sai ya dawa, ya ce kai, ƙasar nan ta fi ruwa yawa, sai ya shanye kawai. Da ya dawo, duk da cewa annabi ya san yayi, amma saboda abin da karatun sai ce ka zubar, ya ce na ɓoye inda ba wanda ya sai gani. Sai annabi ya murmushi, ya ce ka shanye, ya ce kuma ka sha jini na, kai da wuta har abada, amma fa duk inda kake barna ba za ta zauna ba, saboda duk.